Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga masallacin Markazu Salafiya da ke kan ainihin Maja Road a Tudun Wadar Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da kuke sauraron mu, daren Talata ne da ya daidai da daren 9 ga watan Safar, hijira na da shekara 1433, daidai da 2 ga watan Januwari shekara ta 2012. Wannan shine kasad na uku daga cikin jeren giyar kasusuwan da muka yi wa take da farin saƙon alheri na fatan alheri, wato ga 'yan uwanmu 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sakamakon alheri da ya same su kuma ya samu duk wani mai hasken zuciya da fara aniya akan ainihin bayan rikici da ya faru, aka dawo aka ji tsoron Allah aka sulhunta. Kamar yadda muka yi addu'a, waɗanda suka rasu daga cikin malamai magabata, Allah ya gafarta musu baki ɗaya, tun daga na da hannu yanzu. Waɗanda kuma suke da rai har suka dankwafar da zuciyarsu suka haƙura aka yi wannan sulhu, mune musu addu'a Allah ya musu tukuici da gidan aljanna Firdausi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Matashiya kamar yadda na yi a jiya, matashiyar farko ita ce, don girman Allah, duk wanda yake sauraron wannan kaset a yanzu na uku, to ya ƙoƙarin sauraron na ɗaya da na biyu, sannan ya haɗa da wannan na uku ɗin. In ba haka ba, kar kai ƙoƙarin ƙarar da wani abu da ka ji a nan, ba zai zama madogara ba har sai an haɗa da abubuwan da suka gabata a baya. Kamar yadda abubuwan da za ka ji a nan ɗin kuma ka yi ƙoƙari ka haɗa da saƙonnin da za su biyo baya a cikin kasusuwan gaba, insha Allahu ta'ala. Wannan zai taimake ka ka samu cikakken abin da saƙon yake ɗauke da shi. Amma in ka samu kanka a ƙuncin lokaci na ba za ka iya zaman sauraren dukkanin kasusuwan ba, to ina baka shawara kakkai hukunci da wani abu da ka ji a ciki na ainihin wato wanda kake ganin ko ya dace maka ko bai dace maka ba. Ka haƙura sai lokacin da ka samu cikakken lokacin sauraren su gaba ɗaya. Sannan na daga cikin ainihin wato matashiya da nake mana ita ce, akwai shawarwari da na fara bayarwa daga jiya da kuma zan ci gaba da bayarwa ga yau ga ainihin wato su 'yan uwa mutanen ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Waɗannan shawarwari, kamar yadda na faɗi a jiya, shawarwari ne na ɗan uwa mai ƙauna zuwa ga 'yan uwan shi a beban ƙaunar shi. Ko kaɗan ba rashin sanin abin da ƙungiyar take ciki ba ne ko kuma mutanen ƙungiyar, kamar yadda ba ƙoƙarin suka ce ko kushewa ko kuma neman ainihin wato rena wani al'amari ba. Inna ma shawara ce ta kyakkyawan manufa wadda za ta tabbatar da danƙon wannan haɗin kai, insha Allahu ta'ala. Sa'an nan na sake ba da ainihin wato tsokaci ko kuma matashiya ta gaba da cewa a cikin waɗannan shawarwari mai yiwuwa akwai misalai da ni zan kai ga bugawa da ni kaina ko makarantata ta Darul Hadithi Salafiya ko kuma 'yar ƙaramar makarantar mai suna Albani Science Academy, ko kuma wasu misalai da zan buga waɗanda suka shafe ni. Ina fatan ka yi ƙoƙarin kyakkyawar fahimta cewa kaɗai misalai ne don su taimaka a fahimci mai yiwuwa abin da zan yi magana a kai, ba don in nuna ni wani ba ne ko kuma makaranta ta wata aba ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Idan jama'an musulmi ba su manta ba, muna kan ainihin wato gabatar da wasu shawarwari masu matuƙar muhimmanci waɗanda muke cewa waɗannan shawarwarin matuƙar an kiyaye su, to insha Allahu ta'ala a iyakacin fahimtar mu abubuwan da suka faru ba za su sake faruwa ba insha Allah. Daga ciki muka ce dama dai su ahli sunna sun ƙayyade wa kansu cewa duk abin da ya shafi aƙida ko tafarki, to ba za su ɗauke shi ba sai daga Alƙur'ani ko sunna ko kuma ijma'i. Kamar yadda muka bayyana cewa ahli sunna gaba ɗayansu suna sallama wa duk abin da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ce, kuma suna masu tawali'u da ladabi ga duk abin da ya zo daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ƙarƙashin wannan, ahli sunna suna lazimta wa kansu ƙoƙarin fahimtar nassoshin Alƙur'ani da hadisi a bisa hasken yadda aka ciro daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga sahabbai.
Don haka ahli sunna ba sa ainihin dogaro da fassarori nasu na kansu waɗanda za su iya bayuwa zuwa ga kuskure ko kuma su bayi zuwa ga son zuciya. Hasali abin da ya zo daga Allah sai a fassara shi da abin da ya zo daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma daga wasu magabata. Akan wannan ne muka tsaya a inda muke cewa wannan kuma yana tabbatar da cewa to babu shakka ahli sunna ba sa aje wani mutum guda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk abin da wannan mutum ya faɗi shine daidai. A duk girman mutum yana iya kuskure, kuma duk girman shi yana iya yin daidai. Don haka duk sanda ya kuskure sai a roƙi Allah ya yafe mai kuskura, amma girman shi na nan. Amma ba daidai ba ne saboda ya yi kuskure daga ran nan sai a ce mutuncin shi ya zube, girman shi ya faɗi, ko kuma a ce ya yi kuskure sai a ce saboda yana da girma dole a ɗauki kuskuren. Nan na ɗaya daga cikin batarnakar da ta rinka haɗa ahlus sunna rigingimu a tsawon lokaci. To dole ahlus sunna su kiyaye wannan. Mai girma yana da girma, amma in yi kuskure ba za a ɗauki kuskuren shi ba. Kamar yadda duk girman limamin Arafa, Allah ya kiyaye, da zai zindima ashar ba za a ce sadaqallahu azim ba, dan shi limamin Arafa ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A ƙarƙashin wannan ashe komai ya kamata a gudanar da shi ne a matsayin da yake. To sa'an nan na daga cikin abubuwan da ahlus sunna suke ba da muhimmanci wajen taka tsantsan na kiyaye aƙida da tafarkin bin ahlus sunna shine mura'atu usulin wa qawa'id al-istidlal. Ahlus sunna suna kula da wasu ilmomi da wasu ƙa'idoji wajen kafa hujja. Wa mimma tamayyaza bihi ahlus sunnati wal jama'a mura'atu usulin wa qawa'id al-istidlal 'inda an-nazar fi an-nusus. Ahlus sunna in suka zo kafa hujja da wata aya ko wani hadisi, to ba kawai suna ɗibo ayar ne ko hadisin su kafa hujja ba, akwai wasu ƙa'idoji na ilimi waɗanda suke kula da su. Misali, fa ya'khudhuna bi zahirin nass ma lam yasrif zalika zahir nassun akhar. Inda duk nassi ya zo gashi Allah ya ce kaza, ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, sai su ɗauki wannan nassi a yadda ya zo. Ba za su yi tawilin ma'anar shi ba sai in an samu wani dalili wanda zai halatta ko wajabta ko ya hukunta a karkatar da zahirin ma'anar wannan zuwa ga abin da saɓanin wanda ake gani. Don haka ahli sunna suna ɗauko nasoshin shari'a suna kafa hujja da su kai tsaye. Ina fata an gane. Wa yajma'una bainan nususi mastata'u. Sannan ahli sunna ba sa riƙe aya ɗaya su ta hujja da ita a fage, sai sun tattaro ayar da take da alaƙa da wannan maudu'i. Misali, malamin ahli sunna in zai wa'azi akan sallah, sai ya biye ƙoƙarin tattaro ayoyi da hadisai da suke magana sallah, sai ya haɗa su sai ya fassara su. In zai magana akan ayoyin da suka shafi siffa Allah haka, in zai magana akan ayoyin da suka shafi ainihin zakka haka. Don haka ahlus sunna ba sa riƙe nassi ƙwaya ɗaya su ta ainihin wato hujja da shi su rabu da sauran nassoshi. Sakamakon haka wani ya je ya ɗauki wani, shi kuma ya ce ga wanda ya riƙe, wani ya ɗauki wancan, sai a dubi wannan nassi me yake karantarwa a wannan ɓangare. Yana karantar da karatun sallah ne, wannan yana karantar da ruku'u, wannan yana karantar da zikiri. In aka haɗa gaba ɗaya sai a ga waɗannan jimillar nassoshi sun karantar da sallah kenan. Wannan nassi da ya zo yana cewa zakka farilla ce, wannan yana cewa zakka ba a bayar da ita sai ta shekara, wannan nassi na cewa ga waɗanda za a ba zakka. To in aka zo ahli sunna sai su tattara nassoshin wuri guda sai su fitarwa da zakka hukunci ɗaya. Ina fata an gane. To haka ainihin ahli sunna suke. Li'anna fil akhdhi bi ba'dha ihmalan li ba'dha al-akhar. Domin aka ɗauki wasu aka yi riko da su, to za a yi watsi da wasu kenan. To ina matsayin musulmi ya watsi da ainihin wasu ayoyi ko wasu hukunce-hukunce? Kaga sai al'amarin ya koma kamar yadda Allah ke zargin wasu da suka gabata. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ku yadda da wani sashi na littafi ku yi watsi da wani sashi. Sai ya ce fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Duk waɗanda suke aikata haka za su haɗu da ƙasƙanci a rayuwar duniya. Sannan wa yuqaddimuna al-khas ala al-am. Idan wani nassi ya zo sai ya zama ya zo ne da hukunci na gaba ɗaya a jimillance, sai kuma wani nassi ya zo da wani hukunci a keɓance dangane da wannan, to ahli sunna in suka zo sai su ɗauki wannan khas ɗin sai su fassara wancan, wato sai su rage mishi faɗi, sai su fassara shi da gwargwadon yadda wannan ya ainihin taimaka wajen fassarawa. Haka Wal muqayyad alal mutlaq. Idan wani nassi ya zo da bayani akan cewa ku yi sallah, misali ku yi sallah, to ahli sunna ba zai tashi yanzu ƙarfe 8 na dare ya yi sallar asuba ba ya kafa hujja da cewa ai Allah ya ce ku yi sallah. Sai ya ce a'a, amma Allah ya ambaci lokacin da ake yin sallah alfijir. Eh, to a ɗauko waccan aya sai a ƙayyada wannan kenan, yin sallah asuba ba koyaushe ba ne, sai lokacin da Allah ya faɗi. Ko kun fahimta jama'a? To wannan yana daga cikin ɗabi'ar Ahlus sunna. Wal mubayyan alal mujmal. Idan aka samu wani nasi ya zo a dunkule, to in aka samu wani nasi ya zo ya farfasa shi, sai a ɗauki nassin da ya zo ya farfasa shi ɗin nan sai a fassara wancan da ya zo a dunkule. Haka ainihin Ahlus sunna suke. Wa yarudduna al mutashabiha ila al muhkam. Duk wani nassi da zai zo wanda bai bayyana ƙarara ba, sai wani nassi ya zo da bayani irin wannan wanda ya bi ainihin wato ya bayyana hukuncin ƙarara, to sai su ɗauko wanda ya zo da bayani su fassara wancan da ya zo ainihin a dunkule. Ina fata an gane. Don haka wa hum fi hadha sa'iruna ala ma zakarahu Allah ta'ala fi qawlihi. Ahli sunna a ƙarƙashin wannan suna aiki da maganar Allah da yake cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Allah shi ya saukar maka da littafi ya kai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ainihin wato waɗannan ayoyi na littafin akwai ayoyin da suke a bayyana suke, hukuncinsu ya zo ba wani rikici. Waɗannan ayoyin su suka fi yawa a ƙur'ani. Akwai wasu ayoyi kuma waɗanda ba za a fahimce su ba har sai an haɗa da wasu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce fa'amman lazina fi qulubihim zaighun, to karkatattu waɗanda suke da karkatar zuci, fayattabi'una ma tashabaha minhu, kullum sai su rinka ɗauko ayoyin da ma'anarsu tana ɗaukan fuskoki da dama, wanda yake fuskokin kuma za su zo da ruɗani. Suna yin haka ne ibtigha alfitnati, dan neman fitina. Sai ka ji Kirista ya ce maka ai Allah ma ya ce fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masallata, kuma kai menene? Kai masallaci ne, to kaji Qur'anin ka ma ya ce za a yi maka azaba. To kaga wannan saboda neman fitina ne ya sai je ɗauko wannan. Sannan wabtigha a ta'wilihi, da kuma neman karkatar da ma'anar gaskiya ta littafin Allah. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san ta'wilin ire-iren waɗannan al'amura waɗanda suke da ainihin wato tashabuhi sai Allah Maɗaukakin sarki. Warrasikhuna fil ilmi, waɗanda ke da zurfin ilimi, ya na amanna bihi. Idan suka zo abin da ya fi ƙarfin ilimin sai su ce mu dai mun yadda da wannan abin, saboda kullum min indi rabbina, duk daga wurin Allah ne. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu masu yin tunanin haka ya dace sai masu hankali. Na haka duk wanda ka ji yana ɗibo ayoyin Alƙur'ani yana kawo rikici a kansu, to wannan mutumi ainihin ɗan neman fitina ne. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. As-sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu fa ulaika alladhina samma Allahu fahdharuhu. Idan har kuka ga waɗannan da suke bibiyar ayoyi ire-iren waɗannan masu wahalar fahimta, sai an haɗa da wasu, sai an shiga, sai an fita, to duk wanda kaga shi irin waɗannan ayoyin kullum yake nema waɗanda fassarar da za ta bayyana a zahiri za ta kawo ruɗani, Annabi ya ce su ne Allah ya ambata a cikin wannan aya, sai ku kauce musu, ku yi taka tsantsan da su. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na haka ya ku yan uwa ahli sunna, kun ji lallai ne kula da ƙa'idoji na ilimi. To a nan wannan maganar idan malaman ahli sunna suka yi ta, suna nufin wasu ilmomi da ake kira ulumul ala. Waɗannan ilmomi suna makale da ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da larabci da aƙida da tarihi. Ina ba da shawara ga 'yan uwa ahli sunna, waɗannan ilmomin suna daga cikin ilmomin da duk basirarka ba za ka iya ɗaukar littafi ka karanta ka fahimta ba, sai ka je ka zauna gaban wanda ya iya ya koya maka. Don haka waɗannan ilmomin komai girman ka kana son ka ainihin yi su, to ka daure ka je ka zauna gaban malami ya koya maka.
A ɓangaren Alƙur'ani akwai ilimi na tajwidi. A ɓangaren Alƙur'ani akwai ilimi na usulul tafsir. A ɓangaren Alƙur'ani akwai ilimi na ulumul Qur'an. A ɓangaren Alƙur'ani akwai ilimi na ainihin ilmin rasmi, wato ilimin ƙa'idojin rubutun Alƙur'ani. Waɗannan ilmomi idan baka iya su dangane da Alƙur'ani ba, a ƙashin gaskiya saboda Allah, in kaga kana tafsirin Alƙur'ani, to ka zalunci kanka kuma ka kawo ruɗani ga waɗanda ainihin kake karantarwa. Don haka kai da kake saurare na, sai ka duba ka ga shekarar ka nawa kana tafsiri. Ka koyi ilimi na usulin tafsir, wato ilimin ƙa'idojin sanin tafsiri? Na ce ka koya don sai an koya, ba a nazarin shi a cikin wani littafi. Ba zai yiwu kawai saboda ɗan boko ɗan boko ne je ya ɗauki littafin physics, chemistry, biology, mathematics da English, ya je ya hada da sauran littattafai na human psychology, wane ne wane ne, ya zauna ya yi nazari, ya ɗauna necktie da farar riga, ya fito ya ce shine medical doctor ba. Alama ce ta motsuwa. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Ɓangaren hadisi akwai ilimin hadisi da aka fi sani da ilmu mustalahil hadith ko usulul hadith da ilmul jarhi wat ta'dil. Wannan ilimi ne wanda sai ka zauna ka koye shi. Ilimin makasudin shi shine a iya gane hadisan da suka inganta daga waɗanda ba su inganta ba. A ƙarƙashin wannan, dole ne a cikin da'awar ahli sunna a rinka jin suna tacewa, suna cewa wannan hadisin ya tabbata, wannan hadisin bai tabbata ba, saboda wannan aiki ne na malaman farko tun daga zamanin tabi'ai, lokacin da makaryata suka fara bayyana aka fara yin irin wannan. Ka karanta muqaddimar littafin ainihin Imamu Muslim, Sahihu Muslim, da kuma littafin Imamu Muslim din shi kan shi, Kitabu Tamyiz. Gashi nan duk zaka ga malaman ahlus sunna tuni suka daɗe suna wannan. To dole ne a je a koyi ilimi na mustalahil hadith, ilmul jarhi wa ta'dil, ilmu usulul hadith, dan hadisan da ake karantawa ahlus sunna a rinka tace su. Wannan kenan zai samar da wani juyin juya hali a cikin karatuttuka da ake na tsakanin magariba da isha, a cikin karatuttuka da ake na dare, a cikin wa'azozin ƙasa da ake, hatta cikin huɗubobi waɗanda za ka ji da yawa ana samun hadisan ƙarya suna faɗowa ciki. Dole ne a tsaya a yi wannan ilimin don a iya tacewa, ba don koyo ba, don a tabbata ahlus sunna da gaske. Na biyu, na uku, sai abin da ya shafi ilimin fiƙihu. Ilimin fiƙihu akwai ilmu usulul fiqhi tattare da shi, akwai kuma ilmul qawa'idul fiqhiyya. Waɗannan ilmomi sai ka zauna ka je gaban malamin da ya iya, an zaunar da kai an koya maka, ka ƙware, zai taimaka maka wajen in ka karanta nassoshi ka rinka musu kyakkyawar fahimta. In kana ganin suna karo da juna, sai ka amfani da wannan ilimi wajen sai haske ya bayyana cewa ashe ba karo suke da juna ba, kowanne da ma'anar shi. Sannan ɓangaren lugar Arabiya, ba daidai ba ne a ce muna ahlus sunna a Najeriya mun yi sakaci game da lugar Arabiya, da wadda ake yi a soro, da waɗanda ake a haya Islam, da waɗanda ake a FCE ko polytechnics ko kuma ainihin jami'o'i. Ya kamata a ce muna yin Larabci, mun ƙware da Larabci, saboda wannan yana daga cikin da'ab, yana daga cikin ainihin wato ɗabi'a ta malaman ahlus sunna tun da can. Malamanmu sun ƙware da harkar Larabci. A ƙasar nan babban malamin sunna har sai da ainihin wato Jami'a Azhar ta bashi digirin girmamawa shine Abdullahi Gwandu. Saboda me? Saboda tsabar iya Larabci, sai da aka koma ana ce mishi Balaraban mutanen yamma. Ina fata an gane. Me yasa zai zama muna ahlus sunna ba ma ƙwarewa da Larabci, nahau, sarf, balaga, adab da sauran ilmomin da ke makalkalar da lugar Arabiya? Wajibi ne, dole ne, domin Larabci shine buhu da Allah ya ɗauki Ƙur'ani ya sa. Larabci shine yaren da Annabi ya fassara duk abin da ya fassara na Alƙur'ani da sunna. A ƙarƙashin haka wajibi ne mu ba da muhimmanci game da koyon Larabci. Wannan zai kai mu zuwa ga matsalar aƙida. Dole ne ahlus sunna su kula da littattafan aƙida na gari, kuma su je su koye su don su zo su karantar da su a bisa yadda ya dace. Sannan tarihi. Tarihi yana daga cikin makamai waɗanda da su akan gina al'umma, da su kuma akan rusa al'umma. Idan ka natsu da kyau, tun da na fara wa'azozin nan, za ka ga kashi 70 bisa ɗarin abubuwan da nake faɗi duk ina faɗi a bisa tarihi ne.
Ka san cewa ba kawai ɗibo su nake ba, sai na bi na tace. Garin tace wannan, ka san cewa wani lokacin sai na yi tafiyayya wani garin, na je na zauna da wani. Wani lokacin sai na je na ga wani abin da idona. Wani lokacin sai na buga wani waya na tabbatar da abin da na karanta. Wannan shi ake kira ilmu mustalahit tarih, wato ilimin tace tarihi. Tarihi ba wai kawai karanta shi ake a watsa wa jama'a yadda aka karanta shi ba, ko kuma ka ji a bakin tsofaffi. Akwai ilimin da yake rariya ce, sai ka sa ka tace wannan tarihi sannan ka zo ka gaya wa jama'a. In ba haka ba sai zama tarihi yana da haɗari, saboda shi ba shi da isnadi galibi. Abu ne na kunne ya girmi kaka, ko an samu a rubuce ko makamantan haka. Galibi ba sa ruwaito shi da isnadi. Waɗanda ke ruwaitowa da isnadi da yawa sai kaga kuma wasu isnadodin ba su inganta ba. A ƙarƙashin wannan malamai suka fitar da wani ilimi da suka sanya mishi mustalahu tarih. Shi kuma ba mustalahul hadisi ba, mustalahul tarih. Shi kuma dole shi ma sai ka je gaban malamai sun koya maka ka iya tacewa. In ba haka ba za a zo wuraren ainihin wa'azozi ana ta kawo tarihohi waɗanda ba su da inganci. Zan tsaya a nan insha Allahu ta'ala dangane da wannan, in koma gaba ta biyar wadda ita ce ta ƙarshe. Na daga cikin ƙa'idojin Ahlus sunna su ne azzajar anil khawd fi ilmil kalam. Ahlus sunna suna tsawatarwa game da shiga ilmomin tauhidi wanda ike bai zo daga Ƙur'ani ko hadisi ba, wanda asali an samo shi ne daga falsafa da mantiki. To Ahlus sunna suna tsawatarwa game da irin wannan. Su ne irin waɗannan littafai da za ga an rubuta, alwujudu wal qidamu wal baqa da makamantan sauran abubuwa da suka rubuta, ida'atu dujinna, jawharatu tauhidi, Ibrahimul Laqani da makamantan waɗannan. Duk waɗannan baki ɗaya Ahlus sunna suna tsoratarwa wa ta'allumihi da kuma koyan wannan. Don haka wajibi Ahlus sunna in kun kafa makaranta haya Islam, Board for Arabic and Islamic Studies sun ba ku registration, sun ba ku curriculum, sun ba ku ga syllabus. In kuka zo sai ku ɗaɗɗauke wannan ilmul kalam, sai ku ɗauko littattafan tauhidi waɗanda suke cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, suna magana, ku ɗauko su sai ku zuba su a madadin waɗancan. Domin wani abin sha'awa, malaman Ahlus sunna sun yi rubuce-rubuce ingantattu kafin waɗannan littattafan da ake karantarwa. Me yasa ba za mu ɗauko littafin ainihin al'aqidatu tahawiyya, al'aqidatu wasitiyya, alfatwa al-hamawiyyatul kubra, mu ɗauko al'aqidatu tadmuriyya, waɗannan littattafai a sanya su? Littattafai ne waɗanda za ka ji sun ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sannan hadisi a kawo maka ya inganta, sai kuma a ce maka ga fassara daga sahabbai. Ahli sunna a karantar da waɗannan, a cire littafin Hayatul Islam, a cire littafin Ida'atud Dijinna, a cire littafin Jauharatul Tauhid, a cire duk waɗannan a sanya. To malaman Ahlus sunna suna tsoratarwa game da wannan. Wan nahyu anil jidali wal khusumat. Sannan Ahlus sunna sun hana jidali, jayayya da ce ne na ce wanda ike a cikin addini, Ahlus sunna sun hana. Barka ji abin da wani malami cikin malaman salaf yake faɗi, Al'imamu Abu Qilaba, tabi'i ne, ya ce: la tujalisu ahlal ahwa, ya ku musulmi, ka ku rinka zama da mutanen da suke bin son zuciya a addini. Wala tujadiluhum, kar ku rinka jayayya da su. Fa inni la amanu an yaghmisukum fi dalalatihim, saboda bin amintu ba garin ka je tattaunawa da su sai su tsindima ka. Aw yulabbisu alaikum ma kuntum ta'rifuna, ko kuma su rikita muku abin da kuka sani na aƙida. Aƙalla asarar da zai iya maka kenan, in bai dilmiya ka ba, to ɗan abin da ka ƙudurce kuma sai saka maka shakka a cikin shi. Wannan ainihin magana Al'imamu Darim ya ruwaito ta da isnadi ingantacce. Shi kuwa Al'imamu Umaru ɗan Abdul Aziz, jikan Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin khalifofin musulunci, cewa ike: man ja'ala dinahu urdan ko ghardan lil khusumati akthara tanaqula. Wanda duk ya mai da addinin shi kullun jayayya da muƙabala, to zai rinka yawan sauya ƙungiya da mazhaba. In dai kullun kai kenan a zauna jayayya, a buga muƙabala, to yau zaka koma can, gobe zaka koma can, jibi zaka koma can, gata zaka koma can. Haka a cikin ƙungiyar nan an samu waɗanda haka suka rinka yi. Yau shekara 30 da ta wuce cif, 1980, da la'asar Malam Bakar Mahmudu Gumi ya zo masallacin na gidan Harun Danja, aka zauna da shi akan ana zargin wani malami, gashi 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 ya shiga kaza.
Ya rantsuwa da Allah bai shiga ba, har wasu suka kafe ya shiga. Malam ya ce dan me, tun da ya ce muku bai shiga ba ku ƙyale shi? Suka ce ya shiga. Sai da Malam Abubakar Gumi ya fashe da kuka, sannan sai kowa jikin shi ya sanyi, aka tashi aka watse. Bayan lokaci sai ga wannan mutum ya bayyana cewa eh, ya shiga, yana tare da suwana din. Can ma da ya tafi kuma, kafin wani lokaci sai gashi ya yi tsalle ya sake komawa cikin wata ɗariƙa. Can ma da ya tafi kuma sai gashi ya sake tsalle ya sake komawa wata. Shine me? Saboda aksaral husuma, ya yawaita husuma da jayayya da mutane. To duk wanda ya mai da addinin shi kullum muƙabala, to lallai za ka same shi yana cikin yau ya bar kaza, gobe ya koma kaza, jibi ya koma kaza. Kenan Ahlus sunna ba sa ba da muhimmanci game da muƙabala fiye da muhimmanci game da karantar da al'umma. Shi yasa na daga cikin ɗabi'ar 'yan bid'a, da zaran sun ji Ahlus sunna sun fara karantarwa sai su ce aje muƙabala, saboda sun san muƙabala za ta kau da alƙiblar karantar da mutane. To Ahlus sunna sai ku lura da wannan. Kana zuwa ka sanya musu karatun Riyadus Salihin, ka fara karantar da su, sai a turo wani wai ya zo ku yi muƙabala. Sai ka ce akan me? A akan ka faɗi kaza. Sai ka ce me yasa kai ba za ka je ka sa ka lasifika ka faɗa ba? Kai kuma ka faɗi abin da ka so mana kai ma, shikenan ka rufe bakin shi. Amma in kuka ba su dama, kamar yadda za ku ji karatun nan zai bayyana, to sai su yi amfani da lasifika ku da masallacinku a cikin jama'arku su yaɗa aƙidarsu kuma su kawo ruɗani a cikin gari. Saboda haka da yawa 'yan bidi'a sun bayyana bidi'o'insu ne akan mimbaran Ahlus sunna, waɗanda ba dan aka ba su damar haka ba, da ainihin wato mai yiwa wani ba a taɓa jin shi ba. Tare da cewa wannan magana fa ba mutulaka ba ce. Na'am, akwai yanayin da za a kai a saurari wasu, amma ba wannan ya zama shine asalin abin da duk inda muka je muka sa wa'azi sai wani ya zo ya ce ya zo muƙabala kuma sai a saurare shi, sai mu waye gari gaba ɗaya mun daina yin wa'azi kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ayyuba Sakhtiyani ko cewa ya lastu bi raddin alaihim ashadda min sukut. Ya ce ni yan bid'a ko sun kula ni, ba raddin da zan musu fiye da shiru. Shiru din shine raddi. To wannan shine methodology na Malam Abubakar Gumi. Baya kula kowa har ya rasu. Duk ka gama hayaniyarka, yana zuwa sai ka ji ya ci gaba da abin da yake yi, wanda dama wannan abin ne yake soya maka rai. To asalin abin shi zai ci gaba da yi, amma ba zai zauna ya ce yau a zo zai maka raddi, gobe zai raddi. Daga haka a shagaltar da shi, bai karantar da asalin saƙon da yake so ya isar ba. Ahlus sunna kun ji Al'imamu Ayyuba Sakhtiyani ya ce tsakanina da ɗan bid'a shiru in ne mishi ta isa. To bari ka ji abin da wani babban malami Al'imam al-Baghawi yake cewa. Al'imam al-Baghawi a cikin mujalladi na 1, Sharhu Sunna, shafi na 216, cewa ya wattafaqa ulama salaf, malaman farko sun haɗu, min ahli sunna, daga cikin ahli sunna, ala nahyi anil jidali wal khusumat, akan cewa an hana ɗauki ba daɗi, an hana jayayya, fi sifati, game da siffofin Allah, wa alal zajiri anil khawd fi ilmi kalami wa ta'allumihi. Sannan malaman farko cikin ahli sunna sun haɗu akan tsawatar wa mutane game da kutsa kai a cikin ilmul kalam da kuma ainihin koyon shi. Al-imamul allamatu Lalaka'i shi ko a cikin littafin shi mai suna Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, bari ku ji abin da shi ko yake cewa. Cewa yayi: Fama jana alal muslimina jinayatan a'zama min munazaratil mubtadi'a. Yace babu barnar da aka yi a musulunci fiye da fitowa ƙarara da ake ana jayayya da 'yan bid'a a cikin jama'a. Walam yakun lahum qaharun, ya ce domin 'yan bid'a ba za su iya rinjayar Ahlus sunna ba. Wala dhillun a'zam mimma tarakahum salaf ala tilkal jumla. Yace babu wani rinjaye, wato babu wani kaskanci da Ahlus sunna suka rinjaye 'yan bid'a da su, ba wani wulakanci da suka saka su a ciki fiye da watsi da suka yi da su, da ya zama ba sa sauraron su, sai su ba su a dunkule, ya mutu na minal ghaizi kamadan, su rinka mutuwa da bakin ciki, sannan wa daradan, su kuma rinka mutuwa da hassada. Abin da yake so shine kun zo kun fara tafsiri, sai ce a je a yi muƙabala da ku, sai ji ba za a saurare shi ba. In shi malami ne, shi kuma ya sa ya je ya karantar da nashi.
To in kuka yi mishi haka, sai koma baƙin ciki ya hana shi sukuni, sai ya mutu. Amma in kuka ba shi dama, shine har zai samu damar ya zo ya tsaya cikinku, don ku ne ke iya tara jama'a. Ka je garin Dutse ka ga jama'ar da aka tara. Wannan taron ba ka iya kwatanta shi da kowane irin taro in ba taron Arafa ba. Wannan ƙungiya ce fa ta yi, ba gwamnati ba. Kuma ba wanda aka ba kuɗin mota, ba wanda local government ta ba kuɗin mota, ba wanda shugaban reshen ƙungiyarsu ya ba shi kuɗin abinci. Amma gaba ɗayan garin Dutse hanyoyin mutuwa suka yi, gonaki aka rinka fasawa ana fita garin bayan an tashi. Waye zai iya wannan taron? Sai Ahlus Sunna. To a irin wannan taron, ku je wannan taron, wani ya zo yana bayyana bid'ar shi a fakaice, a'a, ku bar shi bakin ciki ya kashe shi. In ya isa shi ma ya tara irin nashi. Ina fata an gane. Abin da ya cancanta kenan, ya zama duk inda aka taru zallar sunna za a feɗe kawai a yi gaba. Wanda ya ce ba haka ba, shi ma ya yi tashi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Sai mala yake cewa wala yajiduna ila izhari bid'atihim sabila. In aka yi musu haka, ba za su samu hanyar bayyana bid'arsu ba. Hatta ja al maghruruna, har sai da wasu ruɗaɗɗu suka zo, fa fatahu lahum ilaiha tariqan, sai suka buɗe musu hanyar su zo su yi ta faɗin bid'arsu a cikin jama'a. Wasaru lahum ila halakil Islami dalilan. Irin waɗannan da ba su ƙware ba, sai suka zama sun ba waɗannan 'yan bid'a hanya ta rugurguza musulunci. Hatta kasurat bainahum mushajara, har sai da jayayya da rikici ta yawa a tsakanin Ahli Sunna da 'yan bid'a. Wa zaharat da'awatuhum bil munazara, wajen muqabala sai da'awarsu ta bayyana. Wa taraqat asma'u man lam yakun arafaha min al khassa wal amma hatta taqabalat al ashbah fil hujaj. Har aka waye gari wanda bai taba jin irin waɗannan munanan aƙidojin ba, yau saboda an ba su damar su zo dandalinku, sai ya zama ainihin ya samu damar ya ainihin ji. Sakamakon haka sai su rugurguza mishi tunani da hujjojin da yake riƙe da su. Wa balagu min at-tahqiq fil lujal, sannan yan bid'a sun kai matuƙa wajen iya jayayya. Fasaru aqranan wa akhdanan, sai suka waye gari waɗannan ahli sunna da suka yi kuskure suka yi ta buɗe musu wannan ƙofa, sai suka zama kamar sun taya su. Wa alal mudahana khilanan wa ikhwanan, sai zama kamar sun zama yan uwansu wajen ha'intan musulunci da haka ta faru. Ba'da an kanu fillahi a'da'an wa addadan, bayan maƙiyan juna ne. Wa fil hijrati fillahi awanan yukaffirunahum fi wujuhihim iyanan, a halin suna fitowa ƙarar su ce wanda ya kaza kafiri ne. To amma kuma wannan tattaunawa da za a ba su damar su yi, sai ya zama sun waye gari har sun samu wani ƙarfi wanda suna ganin cewa sun waye gari sun zama kamar 'yan uwansu. Wa yal'anunahum jiharan, har ka ji ɗan bid'a yana tsine wa Ahlus Sunna a sarari. Wa shattana ma bainal manzilataini wa haihata ma bainal maqamaini. Yace a halin tsakanin Ahlus Sunna da ɗan bid'a tazarar tana da yawa. Ku duba ku gani, an taɓa samun wani ɗan bid'a ya je majalisin Abubakar Gumi ya yi magana? Ba taɓa samu ba, dan ba a buɗe mai ƙofa ba. Duk wanda zai magana sai dai tafi ya je ya yi a nashi wurin. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Jama'a, waɗannan su ne abubuwa guda biyar waɗanda malaman Ahlus Sunna suka ce a ba da muhimmanci wajen kula da su. In aka ba da muhimmanci, to waɗannan abubuwa za su taimaka dangane da al'amarin yaɗa sunna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Ci gaban shawarwari na jama'a ta ɓangaren ilimi, ina baiwa 'yan uwa ahli sunna a jimillance da mutanenmu na cikin ƙungiyar Izala musamman ba da muhimmanci game da raya karatun Alƙur'ani da hadisi da fiƙihu da sauran ilmomi. Idan na faɗi haka, ina nufin ba da muhimmanci fiye da ba da muhimmancin wa'azozin ƙasa da wa'azozin mako da na jihohi. Ba ina cewa ba a karantarwa ba, ba ina cewa ba a karantar da Ƙur'ani ko hadisi ba, amma a nan ina nufin ƙari akan wannan himma. A ba da muhimmanci ya zama abin da nake nufi da wannan muhimmanci shine, na ɗaya, kowane malami a garinsu ya shagaltu da a anguwarsu da a yankinsu, ya shagaltu game da karantar da mutane jimilla da tafsili. Jimilla ita ce a samu duk mako za a samu wata rana ɗaya ko biyu wadda malami zai tara mutanen anguwa ko mutanen gari wadda zai musu karatu karatu na gaba ɗaya. Sannan ɗaliban ilimi da ake kira ustazai, su kuma a ɗaure su da wasu ilmomi na musamman, hadda Alƙur'ani tare da sanin ilmomin shi, hadisi tare da ilmomin shi, fiƙihu tare da ilmomin shi. Wallahi in aka ɗaure wannan ana nabga musu assignment, wallahi da wahala ka ji wani ɗalibi yana yawo da kaset yana cewa zo ka ji inda malam wane yawa wane raddi, don ba shi da wannan lokacin. Zai iya kwana 2 bai ma san inda rediyon shi take ba, saboda mai an karantar da shi Bulugul Maram, an kawo mishi hadisi, ga matsala ga matsala, sai a ce mishi ya je duba littafin Tahzibut Tahzib, ya je duba littafin Taqrib, ya je duba littafin kaza, Mizanul Itidal, Lisanul Mizan, Alkamil fi Du'afa'ir Rijal, sai a ce ya je duba. In ya je ya duba ya yi wannan assignment, kashe gari kuma a bashi assignment a cikin tafsiri, ya je duba Qurtubi, ya duba Ibnu Kasir, ya duba kaza. Wan kashe gari kuma a zo a bashi cikin aƙida. Kullum ya zama Alhamis da Juma'a ce kawai ranar da zai samu ya yi aski, ya yi ainihin wato abin nan yankan kumba, ya yi wanki da sauransu. Ina tsegumi? Ba tsegumi. To in aka shekara 30 anewa irin waɗannan ɗaliban haka, ya kuke ji za su zama da ilimi? To kamar yadda nake cewa, wannan shawarar don girman Allah a tsaya a dube ta da idan basira, tana daga cikin kurakuran da aka yi. Ba a ba da muhimmanci wajen gina ɗalibai, ɗalibai su ginu akan haka ba. Mas'ala ta farko kenan. Mas'ala ta biyu, kowane malami ya ba da muhimmanci game da bincike na mas'alolin ilimi. Kada ya zama kawai mas'ala ta ilimi sai dai a rinƙa mata ɗiban shan kunu mai zafi. A'a, duk mas'ala in aka tasa ta gaba, a tsaya a tara littattafai wanda malami ne kai, ka riga ka san matsalar, amma kana son ka yi bincike ka ga menene malamai suka ce, sannan ka zauna ka rubuta sakamakon bincikenka. Kuma ka zama kana da ɗalibai na musamman wanda kuke zama kuna tattauna irin wannan. Shi wannan ba a lasifika ake ba, shi wannan ba a recording a cassette. Ɗalibai ne na musamman ake zama ana horar da su, saboda ran da baka su ne za su ɗauki makarantar su ci gaba. Ibnu Taimiyya shekarar shi 17 baban shi Abdulhalim ya rasu. Ana tunanin wa zai iya wannan aiki da wannan babban malami yake yi. Sai wani ya ce amma yaron nan a gwada shi mana. Da aka ɗauki Ibnu Taimiyya ɗan shekara 17 aka aza shi kan kujerar mahaifin shi, sai aka ji a wannan shekarun ashe ya mafi mahaifin shi gogewa da ilimi. To abin da muke sa rai mu gani kenan daga waɗannan 'ya'ya da Ahlus Sunna suka haifa, ya zama an haife su a cikin sunna, sun san sunna, sun ƙware ƙwarewa ta gaskiya ba ta kame-kame ba. Ya zama duk inda za a yi wani taro za a iya tura wani yaro ɗan shekara 22 ko 28 ya wakilci reshen ƙungiya na wuri kaza, yanda in ya je zai yi jawabi, jawabi na ilimi. Abin da ya kamata kenan. Amma in aka ci gaba da rashin fahimtar menene wannan shawarar take nufi ta hanyar cewa ai muna karantar da su, a'a, ba karatun Riyadu Salihina da kake musu ba, ba karatun Bulugul Maram ba, ba tafsiri da kake musu Raddul Azhan ba, ba wannan wa'azi na ranar Juma'a ba, ba wa'azin mako ba, ba wannan ba. Ina nufin ilmomi da na lissafa a ɗazu da ake kira ilmomi na ulumul ala. Wajibi ne a matsayinka na malami ka zauna ka karantar da su. In ka karantar da su, ku haɗu ku rinƙa yin bincike. A haka Ibn Hajar ya rubuta Fathul Bari a cikin shekara 27 da shi da almajiran shi. Da la'asar yake musu karatun Bukhari. In ya karanta musu, ɗalibai sun taru, jama'a gari an taru, akwai matsalolin ilimi kuma sai ware ɗaliban, sai a zauna a gogu tsakanin shi da su, sai ce wane e, je ka binciko mana menene wannan kalmar haihata haihata, me fassararta, menene li'irabinta, yaya za a yi mata kaza, naga kana da bada muhimmanci game da abin da ya shafi lugha. Wane e, kai kuma ka je ka binciko mana menene malamai suka ce game da hadisin alma'u min alma'i. Wane, abin da nake so da kai, kai kuma idza zulzilatil ardu zilzalaha, menene malaman tafsiri suka ce akai? Sai a haɗu kashe gari bayan sallah azahar kafin jama'a gari su taru, sai a tattauna waɗannan matsaloli. Shikenan sai a zo a ci gaba da karatun Bukhari, jama'a gari sun zo. An tashi kuma sai a ce to cikin matsalolin yanzu a tace Da haka ne sai ya ɗauka, sai ya je rubuta a cikin Fathul Bari. Shi yasa aka waye gari babu littafin da ya kai Fathul Bari wajen sharhin hadisi. To me yasa yanzu ba za a samu malami ya shagaltu da shi da ɗaliban shi game da wannan ba? Wajibi ne a samu wannan. Abu na farko kenan. A matsayinka na malamin su ko limamin su, idan ka samu kanka a halin waɗannan ilmomin baka iya ba, to gaskiya shawarar da nake baka ta farko ita ce karka ce za ka karantar da su. Saboda in ka je ka karanci geography a makaranta, ko kuma kai graduate ne na business administration, in aka zo ana karantar da yara physics da chemistry da mathematics, kaga da wahala ka iya karantarwa, dan bai yi alama da fagenka ba. Saboda haka in wannan shawarar ka karɓe ta, amma baka iya mustalahul hadith ba, baka iya usulul fiqh ba, ba za ka iya karantar da nahau da sarf ba, ba za ka iya karantar da waɗannan littafai na aƙida ba, to shawarar da nake baka, kar ka fara. Shawara ta biyu, samo wani ka zauna da kai da ɗaliban a karantar da ku. Ba faɗuwa ba ce, ci gaba ce. Shawara ta uku, in ba za ka samo wani ba, to abin da za ka yi, rufe majalisin, kai ka bar garin ka tafi, ko ka bar anguwar ka tafi inda za ka je ka karanto. In ka karanto, sai ka dawo ka karantar da su. Idan aka yi haka, to za a zauna lafiya. Amma in ya zama baka iya waɗannan ilmomi ba, ka ce to tun da ba mu iya ba, ya za mu yi? Dukkan wanda ya sakandare a da, ba wanda indiyoyi ba su karantar da shi mathematics da chemistry da biology ba. Me yasa? A lokacin ana da ƙarancin malamansu a sakandare a Najeriya. A yanzu da aka wadatu, kana ganin indiyoyi na karantar da biology ko chemistry? A ƙarƙashin wannan, idan har baka iya waɗannan ilmomin ba, waɗanda dole ne sai da su ake ilmomin addinin Musulunci, kar kai gangancin karantarwa. Wannan ita ce ɓangaren shawara ta biyu. Sannan wani ɓangare na wannan shawara da nake bayarwa ga malamai, don girman Allah, a tsawon shekarun nan na daga cikin abin da ya taimaka wajen haddasar da fitina ko kuma fitina ta rurutu, malamanmu na Ahlus Sunna su daina gasar rayuwa da masu kuɗi da 'yan siyasa da attajirai wajen mota, wajen sutura, wajen ginin gida, wajen tara mata da kowace sai an yi mata gida a kowane gari da makamantan haka. Wannan yana daga cikin haɗurran da muka samu kanmu a ciki. Ɗan siyasa ya hau jeep iri kaza. Na'am, malamin kana da halin ka hau, ba laifi ba ne fa, ba wanda ya haramta. Kana da halin ka sa riga aska kaza aska kaza, ba laifi. Amma matsalar ita ce sai ka ce to ai a zamanin yanzu in ba mutum yana hawa mota iri kaza ba, za a rena shi. Na'am, kana da halin ka hau, sai ka hau. Amma ba ka da halin ka hau kuma ka matsa wa kanka sai ka hau dan ka a rena ka, to kuma wani renin zai bullo, don za ka je ka zub da girman naka ta wani wurin. Saboda haka, dan girman Allah, a daina gasar sutura, mota, gida, aure. Waɗannan matsalolin, jama'a, matsaloli ne ba ƙananan matsaloli ba. Domin a cikin shekarun nan akwai malamin da zai ce duk fitar da zai yi wa'azi, to zai sa wata riga ne wadda ba zai sake sa ta ya fita wurin wa'azi ba. Ina zai yi haka? Gwamnoni ne suke yin haka, su ma dan ba daga cikin taskarsu ba ce. Duk rigar da kaga gwamna ya sa ko shugaban kasa, to ba zai sake sa ta ba har ya sauka mulki. To malami ya ce za a je wa'azi a wuri kaza, rigar da ya sa ba zai sake sa ta a gan shi da ita ba. Kullum zai zama yana wurin teloli kenan da masu kwado da linzami. Kullum zai zama kenan yana cikin shopping mall yana ainihin ƙoƙarin siyan takalma. Kullum zai zama yana wurin gardawa yana siyan huluna. Kullum zai zama yana cikin masu agogo, masu kaza. Dan girman Allah, ka gaya min ina zai je sai jibga jibgal tafai wanda zai tara ya zo ya fajjara ilimin su shi da ɗalibai? Kuma in ya shagaltu da wannan, in ma da littafan, yaushe zai zauna ya karanta su? Don haka kun ga wannan gasar to ta haifar da fitina. Sannan sai matsalar da wani ke mana ishara a kanta, ta taimaka wajen rusa mu. In kana da halin zuwa hajji da umara duk shekara ka je, in baka da hali ka je ka roƙi kowa. Ko da hajji ce ta farilla, in baka da hali ka bari. Walillahi ala nasi hijjul bait, sai ce man istata ilaihi sabila. Wanda ya sami ikon hajji shine take farilla, wanda bai da iko fa ba farilla ba ce. Saboda haka kun ga waɗannan abubuwan, To a yi ƙoƙari don girman Allah malamai su kiyaye su. Ka daina tunanin cewa ai a zamanin nan in ba a ganni da gida iri kaza ba, ai in ba a ganni da mota iri kaza ba, ai in ba a ganni da kaza iri kaza ba. A'a, ka yi kullun ya amalu ala shakilati. Kowane tsuntsu kukan gidansu ya kamata ya yi. Malami ne kai, to malanta ta zama ita ce maka tafi muhimmanci fiye da komai. Don idan baka mutunta malantan nan ba, duk abin da ka mutunta, wallahi tallahi za ka ga cewa ka kaskantu a ƙarshe. Don haka a kiyaye wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowane malami a rayuwar shi ƙoƙarin gina ɗalibai da gina makaranta. Wannan magana ta sha bamban da ta ɗazu. Ta ɗazu tana nufin zagewa wajen karantar da ɗalibai, wannan kuma tana nufin gina ɗalibai, ma'ana a samar da ɗalibai waɗanda suke tsayayyu ne. Dubi Ibnu Taimiyya yadda ya samu tsayayyun ɗalibai wanda ƙarshe yau duniya kaf ta kwanta a cikin littattafan makarantar Ibnu Taimiyya ne. Alhafizul Mizzi shi kaɗai ya ishi duniya dangane da littattafai da ya rubuta na ilmul jarhi wa ta'dil. Ibnu Kasirin tafsiri da abubuwan da suka shafi tarihi. Al-Imamu Zahabi abin da ya shafi jarhu wa ta'dil, abin da ya shafi tarihi. Ibnu Abdulhadi lughal arabiyya, fiqhu. Ibnu Taimiyya shi kuma ya kare musu aƙida da fatawa. Dan girman Allah malamai su fahimci me ake nufi da gina ɗalibai da gina makaranta. In muka ce gina makaranta, ba ma nufin gini haka na bulo da dutse, ba wannan ne asalin gina makaranta ba. Gina makaranta shine samar da ɗaliban da sun tsayu da kansu. Malam Muhammad Nasiru Dinil Albani shekaru 50 da ta wuce a cikin falo ya rinka karantar da ɗaliban, har ya mutu bai da masallaci da anan ne ake karatu. Duk inda ya karantar da ɗaliban shi a falo ne, kuma falon gidan haya. Bai taɓa karantar da su a cikin gidan shi ba, don sai ƙarshen rayuwar shi da ya iya mallakar gida, bayan sun riga ɗaliban tuni sun zama malamai. Amma kaf ya rinka kama haya ne, a falo ake juyawa, sai zauna yana karantar da ɗaliban. A nan aka yaye su ainihin Hussein al-Awashiya, a nan aka yaye su Ali Hassan, su Mashhur, su Samir, su ainihin ga sunan manyan malaman duniya. Don haka wannan shi muke nufi da gina ɗalibai da gina makaranta. Malamai kowa ya ba da muhimmanci akan haka. Wannan alkhairi ne ƙwarai da gaske. Shawara ta gaba ita ce, don girman Allah malaman ahli sunna su daina hassada, su daina hassada a tsakaninsu. Ta yiwu ana cikin tafiyan nan sai Allah ya sanya wa waninku karbuwa. Kar ku yi mishi hassada. Ku ɗauka cewa ai an karɓe shi ne saboda gaskiyar da ke fitowa daga gare shi, kuma dama gaskiyar kuke so, sai ku ce madalla, me mutane suka karɓa gaskiya ba shi ba, don in ya saba ma gaskiya za su kauce mishi. Kowa ga abin da ya faru ga ɗan Gungu, ya fi kowa farin jini a cikin malaman, yana kaucewa sai aka kauce mishi. Ɗan Gungu yana nan zaune a Kaduna yanzu, amma wasu ma ba su san wane ne ɗan Gungun ba. Saboda haka don girman Allah a daina hassada, wannan hassada ta juna. Sannan na biyu, malaman ahalus sunna su daina hassada ga wanda baya cikinsu, domin matsalar ita ce kullum abin da da dama malamanmu na cikin ƙungiya suka ɗauka, in har ba cikinsu kake ba to ba da gaske kake sunna ba, in har ba cikinsu kake ba to ba ka son haɗin kan musulmi. Ba haka ba ne. Wannan irin tunanin da ɗaukar mummunan mataki ya rinka ƙarawa malaman da ƙungiyar maƙiya, saboda akwai waɗanda ba cikin ƙungiyar suke ba amma komai na ƙungiyar sun amince da shi, kamar ni da irina. Tun da nake ni ban taɓa shiga ƙungiyar Izala ba. Duk wanda ya ce maka Albani ma da cikin ƙungiyar yake fita, ƙarya ne. Ban taɓa shiga ba, amma ba abin da nake suka game da ƙungiyar. Amma in wani ya soki sunna zaka ji na soke shi, amma ba ƙungiyar nake suka ba. To yanzu misali, ɗaukar cewa tun da ban shiga ƙungiyar ba ni maƙiyin ƙungiyar ne, to ka gani sai ka zo kana ta faɗa da da'awar da nake, sai ka juya ni in zama maƙiyinka, a halin ba maƙiyinka ba ne. Kar ku taɓa ɗaukan cewa wai wani tunda bai shiga cikin ku ba, kamar Aminu Dini Abubakar. Aminu Dini Abubakar yana da tashi ƙungiyar mai suna Jama'atu Da'awa fi Nigeria. Aminu Dini Ahlus Sunna ne, aƙidar Ahlus Sunna yake yaɗawa a Kano kaf.
Ba malamin da ya yi wa bid'a gaba da gaba irin Aminuddin kaf a Kano. Saboda ni ɗan makarantar Kwali ne, sunan makarantar gidan kenan. Kwali ne aka nada aka yi makarantar da shi, shi yasa ake cewa makarantar Kwali, masallacin Kwali. Yau shekara 33 da ta gabata. Fathul Majid Aminu yake karantawa, Aminu Dini yake karantarwa. Nawa ake sai da Fathul Majid? Sile muke zuwa kasuwar Kurmi muke siyo Fathul Majid. Da ya zo ya sa karatun shi, sai suka yi muguwar fatawa a garin makiya da awas sunna. Suka ce duk wanda ya sai Fathul Majid ya kona zai samu aljanna. Sai a je kasuwar Kurmi a tattara Fathul Majid sai a siya, sai a je inda ake kona ɗauki da jaki in sun mutu, hanyar biyu ke gashi nan daidai inda yanzu wani transformer na NEPA yake daga tsallake, sai a je a tattara Fathul Majid sai a ƙona. Aminu Dini ya sanya karatun Fathul Majid, ya sanya karatun Sahihul Kalimut Tayyib, yana karantar da sunna, yana wa ƙungiyar Izala fatan alkhairi. Amma sai wasu suna cewa inda gaske yake sunnar, dan menene ba zai zo ya shiga ƙungiyar ba? Ba haka ake yi ba. A ƙarƙashin wannan ne nake so zan yi amfani da wannan damar in karanto wasu bayanai daga cikin wasu abubuwa da ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar ya ainihin rubuta, wanda in ka ji abin da yake faɗi da kanshi yana nuna cewa ƙungiyar ba ta taɓa sharɗanta cewa sam ba za ta yi mu'amala da kowa ba sai wanda ainihin yake cikinta. Ƙungiyar ba ta sharɗanta haka ba. Ka saurara ka ji. Ɗan boko ne, sunan shi a Sheikh Yusuf Ibrahim daga Bauchi. Yanzu zan sa maka muryar shi zaka ji. Ku yi haƙuri sai Allah maɗaukakin sarki ya Allah ta'ala za mu zo mu ci gaba. Wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, la anta, astaghfiruka wa atubu.